Mai jimirin makara yaushe zai daina yi wa agogo sharri ne?
To ai tun da jimirinsa na makara ne, kullum a makaran yake. Me ma na sharewa zai je ɗakin sai ta yi dole. Waye ma zai mar dole? Sai ka bar shi kawai ta makara. Wannan shine. To na gane maganar ka. Wato illar da su Kwankwaso suke wa mabiya ko? Ita kake so kai mun A'a, wallahi na gane.
A'a da baba, a'a da baba.
To ai ba za su gane ba, sun ce makafi ne su. Amma wallahi ba su da jam'iyya. Duk abin da za su yi, mutum ɗaya yake so a Kwankwasi ya Abba Gida Gida ya koro shi APC. Ya ce tafi APC ka ƙyale mu mu zaga gari a gan mu. In ba mu yi wani abin ba, ba za a san muna nan ba. Ai dama in kana son a ganka a jarida sai ka tsaya akan titi ka ce kar kowa ya huce ko? Sai a buga ka a jarida, Kabiru.
Kana nufin idan an yi wa akuya ado shi kenan ta zama doki?
Ka zama doki in aka sa mata kayan dokin, musamman in kana daga nesa sai ka dinga to wancan doki ne ko akuya ne, ko ba haka ba ne?
To amma dan Bahaushe ya magana.
To ya ce me?
Akuya mai surutu ita kura ke fara gani.
Ita ce za a gano ta. To ai ba ta da sirri ai ko? Ita kuma kaga kura so take ta ji motsin akuya kuma to mai karaɗi za a kama. Haka yake, Kabiru. Dan ciki ma yana rigar na duniya komawa.
Ba ka tsammanin ku gama musu kitimurmura a garan da kwakwadi ba, a ƙarshe talakawan ƙasa su nuna muku cewa ba ku isa ba?
Da mu muka yi musu ya mace haka ne, amma ki tumurmura su suka yi wa kansu. Ya mutum zai ɗau wuƙa ya dinga danna kansa ka ce kuma kai za a ɗauri? Ai ba zai yiwu ba. Ai kaga wannan ya karkansa shi ya karkansa, wannan aka kashe kuma an kashe shi. Ai su suka karkansu, su suka ɗau ƙarya. Duniya suka dinga gaya wa jam'iyyarsu ta NDC kalau take, Abba ya fita. Suka zo kuma suka ce to a mutu liman. Su ma suka ce sun barta ba ta da lafiya. Suka tafi ADC, NDC nan suka ce rigima ce a ciki, suka koma NDC, suka bar ADC suka koma NDC. To a yanzu ma ga su nan kotu ta soke, ko za a kare ta kotu ne?
Garba Kore ya ce ya kamata duk sanda mutum ya sa makata ya kai ta inda yake so don yin girgiza, ba shakka idan tabo ya faɗo. Batu yake cewa shekaru 3 na gwamnatin Bola Ahmad Tinubu akwai abubuwa tsibubu na ci gaba da ya kamata a fito a jinjina, sannan a sake ba shi dama a karo na biyu domin ɗorawa ya ƙarasa ga inda ake fata.
To abokin aiki, kaga wata jarida da na tura maka akan ƙarin albashi a ƙasa daga shugaban ma'aikata na ƙasa?
Shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya ce gwamnati na duba yiwuwar ƙarin albashi mai tsoka.
Femi Gbajabiamila, kana ji?
Eh.
Sako ne daga fadar shugaban ƙasa. Kuma wannan albashi ai an taɓa ƙarawa a baya. Kuma yanzu ma ana burin a ƙara mutane a ma'aikata albashi. Ni abin da nake so, Kabiru, ka gane, kullum mu ka san labari mai daɗi muke nema ko?
Eh, alƙawari ne mai daɗi kuke.
Eh to, ai alƙawarin ana cikawa, nawa aka cika, nawa aka kuma nawa aka cika. Abin da nake so ka gane, ka dinga ɗaukar shawara ta. Cewa idan an farta alkhairi, duk da dai kai wakilin al'umma ne, idan aka farta alkhairi ake so za a yi alkhairi, abin burgewa ne kai a gurin ka kace to Allah sa mu gani kuma Allah ya tabbatar
ko. An tambaye ka, naman da ake aunawa a sikeli a sayar a kasuwa ta ƙara tsawo ta rage nauyi, kana kallon zaka samu kuɗi da yawa?
A to ba nauyin da na ka za a saya ba?
Eh.
Wannan ai iya nauyi na iya kuɗi na ko? Ko Kabiru?
Ana kallon ƙarin albashi a kullum shine mafita ga ma'aikatan ƙasa kenan?
Ai kyautatawa ce, kyautatawa ma'aikata ne, kuma ba laifi a kyautata musu. Ai kaga su duk kayan masarufi in ya tashi, to ba a kallon nasu albashin cewa baya tashi, su kuma ake ɗorawa. To me laifi idan Tinubu yana kallon irin wannan matsaloli, yana taimakawa ma'aikata, yana kyautata ma'aikata? Ai abin farin ciki ne a gurin abin
Me neman kwatancen hanya a wajen kura yaushe ne zai gane hanyar gida?
To wannan aibin kaura ce da hi da kura wannan. Ba sai ya nemi ta gaya mar ta gaya mar ba, ita dai kaga so take a ba hanya dare ya yi ta turmushe mutum ko ta turmushe mai rai.
Aha.
Eh, tana son ta turmushe mai rai.
Wannan ƙarin albashi an daɗe ana yi, har yanzu 'yan ƙasa sun ce ba su ga canji ba, musamman su ma'aikata.
Ai abin dai a sha'awa ne ka je ɗaukar albashin ka ya fi na jiya. Abin girmamawa ne wannan, an mutunta ka. Komai albashin sun san irin mutuncin da aka musu.
Amma ba da an ƙara albashi, ka san shinkafa sai ta motsa ta ƙara kuɗi da kanta?
Ko ba ƙara maka abin albashi ba, tsada tana motsi, amma an shi Tinubu yana faɗa da tsada. Ba da zai kallaci Tinubu ce yana tsadar abinci. A gwamnatinsa yana rigima da tsadar abinci, kuma ya ci nasara. Domin abin da yake so ya zartar a sai abinci da rangwame shine tun da ya hau gwamnatinsa ya zuwa yanzu. Ba je wani lokaci ba ya tabbatar da arha abinci, kuma har yau tana tabbata. Har yanzu nan ma yana kaddamar da abubuwa na shigo da abinci. Mu ba za mu raina wannan ba.
Sannan daga batun shugaban kasa mu koma ga mai ɗakin sa Remi Tinubu.
Remi Tinubu to.
Yadda dai tana fuskantar ƙalubale tun bayan magana da ta yi, amma ta ce masu ƙosai, awara, gasa masara suna ƙoƙarin yadda za a tallafa musu domin dogaro da kai.
Wannan suna ta awara da ƙosai, ai ga wani na social media yana gaya duniya da awara izo yi gidaje, ya mallaki shaguna.
Raina sana'a a gurin mutanen mu shi ke jawo talauci ya baibaye cikin gida, ya katutu tsakanin mai gida da uwar gida. Amma haka aje girman kai, wannan abu da Remi Tinubu ta faɗa, ai akwai masu wannan sana'a, kosai, kunu, awara, dan wake, shinkafa da wake, duk gasu nan kuma suna amfani, ana mora. Mutum ya je da ɗan ƙaramin kuɗin sa ya mika a zuba masa, ba sai ya yi cefa ne ba, ya ci ta yi tafiyarsa, wani ma ya saya ya kai gida. Ai duk ana yi ko? To ta gano su suna da amfani a ƙasa. Duk kyautatawa masu ƙaramar sana'a shi yake raya tattalin arziki a ƙananan gurare, kowa ya zauna lafiya. Kuma zama lafiyar nan shine babban arziki. Kuma talauci yanwa yana daga cikin abin da yake hana zaman lafiya a duniya. To bismillah, bismillah.
Wanda ya ɗora tukunyarsa kan tokar da ya tabbatar cewa ba garwashi, yaushe sanwa za ta dafa a sauke?
A daman wannan ajiye tukunya yi ba girki ya ɗora ba. Tunda dai ya san tokarsa babu wuta ba kuma garwashi ya ɗora tukunyarsa, ai ajiyewa yi wannan ajiya ce a gindin murhu zaka ce, ajiya ce a gindin murhu.
'Yan Najeriya sun ce sun gaji da ƙaho ba su ga sa ba, irin wannan alƙawari an daɗe ana wa mata.
To ai a duniya duk abin da zaka kallata, in zaka ce zan yi abu, to sai kuma kai addu'a Allah ya yarda a yi. Ai Allah ne yake yi. Amma ai burin alkhairi mai kyau ne ko? Da mai burin alkhairi da mai shirin alkhairi duk suna da ladan su. Amma Allah bai yi ba, to sai ka haƙura, amma kai ka yi niyya. A nan Remi Tinubu ta zo da abu mai kyau. Muna roƙon Allah ya cika mata burinta akan masu awara. Allah ya taimake ta a basu jari.
Wato irin abin nan kamar kuma kamar katanta ba ni in baka shine tanka.
A taimaka musu. Yanayin mijinta yanayinta, suna da jin kan na ƙasa, su ba sa kallon sama, ba a sama suke ba, kullum na ƙar suke dubawa. Yanzu da kace aka ce za a ƙara albashi kake ta magana. Ai mai albashin malamin makaranta akwai buƙatar ya samu ƙari, ma'aikatan local government da ma'aikatan gurare akwai buƙatar su samu ƙarin albashi. To Tinubu ya ce zai ƙara musu, amma kai kana cewa ga ka ga Allah ka taimaki shugabanni masu burin alkhairi. Kuskuren da suke kuma Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Mu roƙon da muke, Allah ka ci da ƙasar mu gaba.
To amma ga tambaya kan wannan batu.
Najeriya. To bismillah.
Mai ciwon haƙori ne ya ce naman da aka dafa ya masa tauri, ka yarda da wannan magana?
To an shi ko nikamar aka yi ba zai iya ci ba tunda haƙorinsa yana ciwo. Kaga shi na a taƙaice injin nikansa ya lalace, ko ba haka bane?
Na'am.
To ta ya zai sai dai kamar zamar kawai ya haɗiya. Haɗiya zai iya ba tauna Allah ka
To ba ka tsammanin a jira wancan alƙawarin gabatan ya tabbata su fito su faɗa sai ka fito ka yaba?
Mu ba za mu yaba ba tun da aka farta? Ai a nan ƙasar duk abin da aka faɗa na tsiya kowa ɗauka yake shiga gari ya ce ai an yi tsiya a guri kaza, an yi tsiya a guri kaza. To kuma mu masu gano alkhairi ne mu gaya mutane ga wata buƙata ta taso, ga abin da ake so za a yi wa 'yan Najeriya. Mene laifi kuma ana cika musu alkawari.
Ai ba a shaida tayan mota sai ta ja direba ta kai shi gida.
Shi kanta motar da taya motar da direban na Allah ne. In Allah ya ga dama ma a gun za su kwana. In ya ga dama kuma su tashi su tafiyar su. Al'amarin Allah haka yake. Inna Allah ya ce ka tsaya, ai nan za ka tsaya ko? Ai iya takun ka baka ƙara da na wani ko kaɗan. Iya takun ka iya tafiyar To bismillah, rangada min ita in yi haƙuri in ansa ta.
To na baba ga tambaya mai tsauri. Mage a kotu ta ce bera ke zuwa gunta da kansa, shin idan kai ne alkali me zaka ce kan wannan rigima?
Sai an yi bincike. Bera ya zo da hedarsa, ita ma ta zo da tata. Ai alkali ba mahaukaci ba ne ko? Saboda haka idan ni ne alkalin bera da kyanwa ta kawo ƙara, sai a yi research, abinda Bature yake cewa.
A zo da empirical evidence.
Sai mu bincika. Yawwa, evidence, ka gane. To sai mu bincika mu ga to gaskiyar lamari kyanwa da gaskiyar ta, amma a ka'ida dai ni a matsayina na alkalin kyanwa da bera ai na san ɗaya ɗaya yana cutar ɗaya tun da daɗewa. Abin mamaki ne ma bera ya samu makamin da kyanwa za ta taho kotu. Abin mamaki ne.
Ka san dalilin wannan magana na baba?
To Allah A ban sani ba, sai ka fassara wa mutane.
Abin da kuke faɗa kuke fata ya tabbata, kotu ta soke rijistar jam'iyyar NDC ta Kwankwasa Peter Obi.
To ai dama wannan jam'iyyu babu su, jam'iyyu ne na fitina, jam'iyyu ne na rigima. Su ai dama ba adawa suka tafi ba, aiki suka tafi wa wani. Ka gane? Ai ba jam'iyyun, babu jam'iyyun, kuma kasuwa farahi farahi ce. Wani zai ci ta sati, wani zai ci ta kullum kullum, wani zai ci ta wata wata, wani ma sai shekara, Kabiru. Ka gani? Yanzu masu
Amma Alhaji Garba, ka ji a ranka bisa wannan ɗanyen aiki da aka aikata.
A ba ɗanye ba ne, dama su ma sun san za a yi. Ai ba wata jam'iyya an ba APC da PDP da su ma wannan rigingimu sun musu yawa. Jam'iyya ce ta APC ita kaɗai ce mai lafiya a Najeriya. Ita kaɗai ce. Wai kai kana magana ne akan su Kwankwaso ko?
Eh.
Kaga duk sun sani, sun san ba su da jam'iyya. Ciniki ake yi, lissafi ake yi. Ai na ga Sunusi Bature Dawakin Tofa ya wata magana, ko baka gan shi bane a jihar Kano?
A ban gan shi ba, ban ji shi.
To an baka labari. Na farko ya faɗa ko zancen sa yace wannan abubuwa da yan Kwankwasiya suke yi, ko in ce jam'iyyun nan, ciniki ne suke so ya faɗa, su karɓi kuɗin fam kuma su karɓi gudunmawar zaɓe a gurin yan kasuwa. Tambaye ni, Kabiru.
Ka taɓa jin ɗan kamasho ya ce tayan motar nan ba ta da lafiya domin ya faɗa fasinja gaskiya?
To an shi masanin mota ne, in yayi adalci zai iya jan nasa ya gaya musu cewa oga, motar nan fa akwai matsala. Dan Kamar yana iya cewa da direba, mota ka bata da lafiya, ba zan maka lodi ba. Ka samo mota mai lafiya ka zo maka lodi. Kai wani mai mota mai lafiya, zo ka ɗau fasinja. Ai dan kar ta yinsa ta lalace sai yi wa kansa gata ko? To bismillah.
Mai jimirin makara yaushe zai daina yi wa agogo sharri ne?
To ai tun da jimirinsa na makara ne, kullum a makaran yake. Me ma na sharewa zai je ɗakin sai ta yi doli. Waye ma zai mar doli? Sai ka bar shi kawai ita makara. Wannan shine. To na gane maganar ka. Wato illar da su Kwankwaso suke wa mabiya ko? Ita kake so kai mun fasara ko?
A'a da baba, a'a Da baba.
A'a, wallahi na gane. To ai ba za su gane ba, sun ce makafi ne su. Amma wallahi ba su da jam'iyya. Da abin da za su yi, mutum ɗaya yake so a Kwankwaso ya Abba Gida Gida ya koro shi APC. Ya ce tafi APC ka ƙyale mu mu zaga gari a gan mu. In ba mu yi wani abin ba, ba za a san muna nan ba. Ai dama in kana son a ganka a jarida sai ka tsaya akan titi ka ce kar kowa ya huce ko? Sai a buga ka a jarida, Kabiru.
Kana nufin idan an yi wa akuya ado shi kenan ta zama doki?
Ka zama doki in aka sa mata kayan dokin, musamman in kana daga nesa sai ka dinga to wancan doki ne ko akuya ne, ko ba haka bane?
To amma dan Bahaushe ya magana.
To ya ce me?
Akuya mai surutu ita kura ke fara gani.
Ita ce za a gano ta. To ai ba ta da sirri ai ko? Ita kuma kaga kura so take ta ji motsin akuya kuma, to mai karaɗi za a kama. Haka yake, Kabiru. Dan ciki ma yana rigar na duniya komawa. Haka aka ce.
Ba ka tsammanin ku ga mai musu kitimurmura a garan da kwakwadi ba, a ƙarshe talakawan ƙasa su nuna muku cewa ba ku isa ba.
Ga muna Da mu muka yi musu ya mace haka ne, amma ki tumurmura su suka yi wa kansu. Ya mutum zai ɗau wuƙa ya dinga danna kansa ka ce kuma kai za a ɗaure? Ai ba zai yiwu ba. Ai kaga wannan ya karkansa shi ya karkansa, wannan aka kashe kuma an kashe shi. Ai su suka karkansu, su suka ɗau ƙarya. Duniya suka dinga gaya wa jam'iyyarsu ta NDC kalau take, Abba ya fita. Suka zo kuma suka ce to a mutu har liman. Su ma suka ce sun barta ba ta da lafiya. Suka tafi ADC, NDC nan suka ce rigima ce a ciki, suka koma NDC, suka bar ADC suka koma NDC. To ai yanzu ma ga su nan kotu ta soke, ko za a kare ta kotu ne? Za a ce kotu ma ita ma ba ta isa ba ne?
Alhaji Garba, kan baka manta.
To ba zan manta ba, menene?
Kifin da ya raina ruwa zai zama kadarar rabon gadon masunta.
To ai shine asalinsa, ba zai raina shi ba. In ko ya raina, kaskon suya za shi, ko wane ne. To ai kaga su da su kake. Su suka raina ruwan su suka fada kaskon suya, ko gashi nan ko za a soya su. Ƙarya suke yi. Ai kotu gaskiya ce, kotu ba ƙarya ba ce.
Daga wannan na ka turo min labarin Sanata Abdulaziz Yari na Zamfara.
Abdulaziz Yari ne malamai 'yan kishin ƙasa suka haɗu, ba Kaduna, ba Kano, ba Zamfara, ba Jigawa, ba Sokoto, ba Kebbi, ko ina suka ce to muna addu'a kan wannan bawan Allah, masu neman sa da sharri Allah ka nuna musu iyakarsu, Allah ka sa ba za su ga bayan wannan bawan Allah ba.
Alhaji Garba, malaman nan sun take gaskiya kuwa?
Malaman nan Allah ya musu albarka, Kabiru. Bari ka ji wani abu, Kabiru. Gangan ko suka yi suka ce wallahi Abdulaziz Yari za su yi addu'a akan masharanta. Duk masu neman Abdulaziz Yari.
Amma Alhaji Garba, duk matsalar tsaron jihar Zamfara su ƙyale su kalli mutum ɗaya.
Ai ba shi kaɗai suka, ai Zamfara shi ko yana iya ƙoƙari. Kaga na farko ma suka ce ko abin da ya zo a Zamfara ya sai motocin yaƙi, to suna mar addu'a. Sun faɗi dalilansa na yi wa Abdulaziz Yari addu'a. Kana ji?
Alhaji Garba, irin abin nan dai an ɗau makata a je a girgizo mangwaro.
Ai da ka hakura, gashi nan na tura ma, bari ka ji wani abu. Na farko suka ce su sun mara addu'a ne saboda Allah, saboda ya san girman talaka, ya san girman mai kuɗi, ya san girman mara ilimi, ya san girman mai ilimi.
Alhaji Garba, kyauta aka yi wannan addu'a ko sadaka?
Ya san girman Wannan wani abu ne su za ka tambaya wannan kai shira da su, amma dai mu abin da muka gani a zahiri ga nan ga jawabin su nan. Shine ran Arewa, shine ran Najeriya, shine fawan Najeriya, shine ƙoƙarin Najeriya, kuma ba su raina abin da yake ba. Abdulaziz Yari ba su raina kokarinsa ba, kuma suna ba shi haƙuri. Suka ce Abdulaziz Yari
Amma ya aka suka manta da Matawalle wanda kullum ke ƙoƙari a fagen tsaro?
A wannan abu ne nasu ai na gida, kar ka shiga hurumin da ba naka ba, ka bari mu faɗi saƙon malamai ko sai mu faɗi saƙon malamai. To suka ce Abdulaziz Yari, Allah baka haƙuri, masu yi maka hasada kuma ba mukiya ba ne, masu raya ma arzikinka ne. Haka aka yi wa annabawa, haka aka yi wa sahabbai.
Alhaji Garba, ya za a yi mutum an ɗauke shi ƙodago yana noma da tsimbire sannan a ce mai gona ba zai magana ba?
Abdulaziz Yari. Oh, shi ko dago aka ɗauke ba fa shi ne minista ba fa, shi sanata ne. Kabiru, wata amana aka bashi, an baya amana talakawan Zamfara, kuma talakawan Zamfara sun yarda da Abdulaziz Yari.
Amma dai ba ka da labarin Dan Bello.
Dan Bello, to ai ya ji kunya, gashi nan addu'a ma tana bin sa. Ai wannan addu'a da aka yi baya da aka kafe hotonsa, aka ce wani wai shi mai sunan dan wani abu, ko? To ni da yake ina harka da yan jarida na gane. Suka ce mai sunan dan wani abu, Allah ya nuna ma iyakarka. Ai wa Abdulaziz Yari shari, ai suka nuna mar suka ce taba mumuni kuskure ne, ka kiyaye mai ciyarwa da shayarwa. Ka kiyaye kanka. Kowa yana da wakilinsa, Allah yana da wakilansa, manzon Allah yana da wakilansa, shedan yana da wakilansa. Ka kiyaye kanka kai.
Alhaji Garba, idan ruwan kwata ya tsallaka cikin buta ko an ɗaura alwala an sallah, malamai sun ce a canza ta.
A'a, wala zuci take, ko da fitsari kai in ba ruwanka in baka sani ba sai ka je kai sallah.